Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah cikin ikonsa, a wannan rana ta Asabar 22 ga watan 11 2025, mun samu zarafi da damar ganawa da woman leader ta gidan Honorable Sunusi Usman Bichi, ɗan takarar majalisar jiha kuma ɗan majalisar jiha mai jiran gado, wanda za mu so mu ji me take tafe da shi a cikin wannan gidan TV namu na Ra'ayinka TV. Assalamu alaikum, Hajiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ce woman leader ta ɗan takara mai jiran gado. Alhamdulillah, gaskiya muna ganin nasara a wannan tafiya da aka taso gaba. Tunda mu dai muna ganin kamar ya taso a matashi, kuma muna ganin ci gaba daga fara ta ma akwai ci gaba. Sannan kuma muna son mu ga yadda mai wannan ɗinmu a baya yi, shi ma muna tunanin tunda matashi ne yana ganin yadda ya shi ma muna sa ran zai saboda muna ganin ya gaji abun.
Na'am, masha Allah.
Alkhairi, ya gaji alkhairi. Tunda mu muna daga shaidar cewar a nan mu hayin waya ana idan zaka nemi aiki ma kana neman kai cin hanci, kana neman waye, duk gashi ma matasa ba su samu aiki ba, amma shi iyayensa muna tunanin zai kwaikwayi da abin da iyayen suke yi, a samu ci gaba, a samu jin daɗin zama, tunda a yanzu inda ka bulla ka ce Bichi, za ka ce ɗan Bichi ne, tsoron ka ake.
Gaskiya ne.
Amma yanzu duk inda ka je aka hira aka ce ɗan Bichi, kusan neman ka ake, jan ka ake a jiki, sakamakon ci gaban da suka kawo mana da shi da Abba. Gaskiya sun ɗaga mana garinmu, sun ɗaga mana local government ɗinmu, saboda ta fito da power ta yanzu gaskiya.
To alhamdulillah Hajiya, a wannan gaba zan so na ɗan yi miki wasu tambayoyi.
To.
Yanzu a matsayinki na woman leader ta wannan gidan, wane irin tanadi ne kuka yi wa mata?
Mata ku alhamdulillah. Mata gaskiya akwai abubuwan da duk aka fitar ana za a ba mata tukunna, saboda akwai ɗan wani abu issue ne ma da ya ɗan tsaya tukunna, amma
A matsayinki na woman leader ta gidan wannan ɗan takara namu Honorable Sunusi Usman Bichi, wane tanadi kuka yi wa mata?
Alhamdulillah, mata ku an wa mata tanadi. So saboda akwai mene, akwai kekunan ɗinki da za a ba mata da jari da aka ce za a ba mata, sannan kuma akwai gurin sana'a da ma muka zauna aka yi meeting aka zauna ya amsa, kuma zai buɗe gurin sana'an nan irin masu koyon girki, irin masu koyon injin saƙa da masu keken wannan ta injin taliya. Kaga kowace aka ta samu nata, ai kaga maimakon kina jiran wani ya miki ko kuma kina sa ki nemi gurin wani maula, kina da abin da kika dogara da kanki an baki, alhamdulillah.
To alhamdulillah Hajiya, Bichi tana da mazaɓu guda 11. Tana da mazaɓu guda 11 har da Bichi. So wani tsari a matsayinki na woman leader kina tunanin lungu da saƙo duk kuna da wakilai na mata kuwa?
Lungu da saƙo kuwa, duk lungunan nan, mazaɓun nan 11, kowanne da mata da abokan hulɗa da kowa kamar ma jira yake in an faɗi ga ɗan takarar da ya fito. Kowa kamar jira yake. Alhamdulillah.
So wani irin nagarta zan so ki gaya min, nagarta kamar guda uku wacce a matsayinki na woman leader wanda mutumin nan kin haɗu da shi, kin yi mu'amala da shi haka, zan so ki ɗan gaya min nagartarsa kamar guda uku wanda ya cancanta mutane su kalla a matsayin su zaɓe shi a wannan kujera mai albarka.
Gaskiya. Da farko dai akan ce a yi wani kirari a ce wai madara mai kama da nono. Mu dai abin da muke gani ya abin da iyayen suka yi, alhamdulillah, sannan kuma shi ɗin kaga akwai abubuwa wanda aka akwai 'yan midiya da aka cire aka yi ma alheri na waya, kowa ya sani.
Mutum 40.
Eh, kowa ya gani, kuma waya ba ƙananun wayoyi ba.
Gaskiya ne.
Kaga wanda ya fara da wannan ana sa ran hala in ya hau ma to ai jirgi ma zai iya rabawa mata, ba waya ba.
To alhamdulillah. Na'am, saura abu ɗaya kin faɗa mana guda biyu, madara mai kama da nono, ma'ana gadon mahaifansa kenan ko? Sannan kuma na'am.
Yana neman taimako dai. Tunda gaskiya mutumin nan ga 'ya'ya mata, ga gidan shi ya rushe. Kawai muka bi ta unguwar sai ya ce wannan gidan da mutum? Aka ce i akwai mutum. Ya ce a shiga da shi ya gani, a tambaya aka je aka shiga da shi ya ga akwai mutum. Mutumin ya yi azzan ne shekara 2 yana zaune, ga 'ya'ya mata, ga ba cin yau ba na gobe.
Subhanallah.
Wallahi haka da aka ce mishi ai da mutane ya shiga ya gani, ya kawo bahun shinkafa, ya kawo kuɗi, ya ce dan Allah a bashi a haɗa mai da haƙuri.
Kai, alhamdulillah, alhamdulillah. To Hajjaju, dangane da yanayin siyasar garin Bichi, Na san wannan ɗan takara namu muna sa ran biyo sahun mai girma memba, wato Abubakar Kabir Abubakar Bichi. Mutane da yawa suna kwatanta shi da irinsa. To kuma daga ɓangaren ku shugabanni a wannan gida, wani tabbaci za ku ba wa mutane cewar idan har an ba da wannan dama, to za a yi abin da ba a taɓa tunani ba?
Insha Allah.
Na'am.
Ai ka san misali ita siyasa kamar irin yaro ne irin yana rarrafe, wata ran za ka ga ya falla da gudu.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Shi ɗin yanzu muna sa ran gaskiya abin da yadda dai ya ɗago, muna sa ran idan Allah ya mana cikawa, ya cika mana burin mu.
Na'am. Na'am.
Muna addu'a Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Gaskiya shi ma muna sa ran idan ya ci, alhamdulillah.
Na'am.
Ai ina gaya maka, kaga dai a baya zama zakaran dafi, zakaran gwaji ake ta ko dafi.
Gaskiya ne.
Zakara na ɗaya.
Gaskiya ne.
To insha Allah shi ma muna so ya ɗora a saman na ɗayan.
Insha Allah.
Kuma gaskiya da alamun zai ɗora, tunda duk abin da aka gaya mishi, kaga dai sai ya zo ko ta waya, duk abin da aka gaya mai gashi Bichi tana buƙata a haka din a yanzu din.
Na'am.
Alhamdulillah, gaskiya yana yi, Ana kwatantawa gaskiya.
gabatarwa. To alhamdulillah. So Hajiya, daga wajen ƙarshe ƙarshe yanzu za mu so mu ji cewar wani fata kike da shi a cikin wannan tafiyar tamu.
Alhamdulillah, ine mana fatan alkhairi gaba ɗaya dukkan wanda kwamitin da ke cikin wannan jam'iyya.
Na'am.
Sannan shi ma ine mai fatan alkhairi, Allah ya tabbatar mana da alkhairi, ya ɗora mu kan maƙiya, ya sa mu dace.
Na'am.
Sannan kuma iyayensa su ma da suka zama tubalin da suke nuna mai abin da zai yi, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka su, ya ƙara haskaka su.
Na'am. Amin.
Allah kuma ka cika mana burinmu akan abubuwan da muka ɗauka, da mu ɗin da shugabannin na sama da mu da na ƙasa da mu duka.
To daga ƙarshe za mu so ki gaya mana ainihin sunanki da duk gurin da kike zaune a Bichi da bakinki.
Sunana Hajiya Bilki.
Na'am.
Hayin Waya.
Na'am.
Sabon Gari Hayin Waya.
Woman leader ta.
Woman leader ta Sunusi Usman.
To alhamdulillah. To Hajiya, mun gode. Idan akwai yiwuwar za mu dawo, insha Allah za mu dawo. Muna fata za a karɓe mu.
A sha Allah, in Allah ya yarda.
To alhamdulillah, mun gode Hajiya.
Allah ya sa mu.